So da yawa akwai lokacin da suke ritsa mu ma a wasu guraren, muna cikin jangul muna shaye-shayen mu.
Musa Sani, wani matashi mai shekaru 20 kenan a jihar Kano, ke sanar da DW Hausa irin artaban da suka taɓa yi da jami'an tsaro a lokacin da yake tu'ammali da ƙwayoyi, ciki har da tabar wiwi.
Gaskiya akwai wahalan ma da na taɓa shiga lokacin nan suka taso mu, gaskiya na faɗa cikin wani gida, matan gidan, na shige ƙarƙashin gadon wata mata. To a nan ne fa kuma Allah ya taimake ni ne sai ba su kama ni ba.
Wani rahoto da jaridar Daily Trust ta ruwaito ya yi nuni da cewa rundunar 'yan sandar jihar Kano ta kama wani matashi mai suna Rayyani Ibrahim, wanda aka fi sani da Yalo, a lokacin da yake siyar da tabar wiwi a bainar jama'a a cikin babbar tashar mota ta Malam Ato da ke cikin ƙwaryar birnin jihar. Sai kuma a lokuta da dama akan ga yadda jami'an 'yan sanda ke kyaman masu sha da fitaucin ƙwayoyi a cikin al'umma, da wani lokaci su kansu 'yan sandan ba su tsira ba daga farmakin dilolin ƙwayar ba, kamar yadda CSP Gambo Isa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sanda shiya ta 14 da ke kula da jihohin Katsina da Kaduna, ya shaida.
Irin wannan artabu da muke yi a ɓata gari, musamman a waɗannan ƙauraye masu ta'ammali da sai da miyagun ƙwayoyi da musamman tabar wiwi, har akwai wani lokaci a shekara da ta wuce sai da aka cakawa wani sajant na 'yan sanda wuka a birnin Katsina, aka kashe shi har lahira a ƙoƙarin da muke yi na yaƙi da waɗannan miyagun ƙwayoyi. Kuma rundunar 'yan sanda a tsaye take, kuma kullum a cikin kai su mame muke da kai hari a wurare inda waɗannan ɓata gari suke.
Ko a shekarar 2015 hukumar hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi NDLEA ta ce ta kama mutane sama da 34,000 masu ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a sassa daban-daban na ƙasar nan. A watan Yulin bana ma hukumar NDLEA reshen jihar Kano ta sanar da kama buhunan wiwi 116. Yahaya Sa'idu Lugga shine shugaban ƙungiyar da ke rajin hana sha da fitaucin miyagun ƙwayoyi a jihar Katsina, inda ya alakanta mafiya yawan ayyukan ta'addanci na da tu'ammali da miyagun ƙwayoyi.
Ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da kuma abin da ya shafi tabar wiwi yana da matuƙar illa ga al'umma da kuma shi mutum wanda yake yin wannan. Idan muka kalli abin a dunƙule, za mu ga cewa yau duk wanda yake shan miyagun ƙwayoyi ko kuma yake ta'ammali da ita wannan taba ta wiwi ɗin yakan fita daga hayyacin shi. Wannan kan sanya mutum ya kasa yin duk wani tunani mai amfani wanda zai ainihin taimaki kanshi da kanshi. Za mu ga kuma cewa yawanci waɗanda ke a ainihin wannan mummunar ɗabi'a ɗin yau ko karatu ba su iya yi, domin kau duk wanda ya sha miyagun ƙwayoyi babu yadda za a iya je makaranta.
A wani bincike da hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi ta duniya ta gudanar a shekarar 2014 ta ce Najeriya ce tafi kowace ƙasa yawan noma ganyen tabar wiwi a Afirka, inda ƙasar Masar ke rufe mata baya. Matsalar ta'ammali da miyagun ƙwayoyi musamman a tsakanin matasa na daga cikin abubuwan da ake gani suna yin tarnaƙi wajen ci gaban al'umma. Gwamnati, malaman addini a mambarin wa'azi da sarakunan gargajiya na yawan kiraye-kiraye da abi duk wata hanya da ta dace domin daƙile sha da fataucin miyagun ƙwayoyi a cikin al'umma. DW Hausa, Hafsat Abdullahi Ɗanladi.
DW Hausa, Hausa, Hausa.